رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa da taimakonsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ya kaddara masa ɓata babu mai shiryar da shi, Allah ya tsare mu. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan wato shiri na guzurin Ramadan, za mu tashi yau akan mahimmancin addu'a a cikin watan Ramadana. Za mu ga a cikin ayoyin da Allah ta'ala yake mana bayani akan kunce-kuncen azumi, sai ce wa iza sa'alaka ibadi. Idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribu, ka ce musu ina nan kusa, ujibu da'awatad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li, dan haka su amsa min, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, domin su samu shirya. Wannan aya ta buɗe mana ƙofa tsakaninmu da Allah, ta wangale mana ƙofa alheri nan mu ɗaga hannu mu gaya wa Allah damuwanmu, mu gaya wa Allah buƙatunmu, mu kai wa Allah kukanmu, mu nemi agaji daga Allah, mu nemi tsari daga Allah, mu nemi kariya daga Allah, mu kwantar da kai a gaban Allah, mu ƙanƙan da kai a gaban Allah, mu yi wa Allah kirari, mu yi wa Allah yabo, mu yi wa Allah roƙo, kuma mu sa rai, ko mu saki zuciya, ko mu sa yaƙini, mu sa sakankancewa cewa wanda muka roƙa ba mai rowa ba ne, wanda muka roƙa yana da abin da muka roƙe shi, wanda muka roƙa mun ga ya ba wasu, wanda muka roƙa ya ji mu, wanda muka roƙa ya gan mu, wanda muka roƙa yana da tausayi, wanda muka roƙa yana da rahama, wanda muka roƙa yana da rangwame. Shine Ar-Ra'ufu, shine Ar-Rahimu, shine Al-Latifu, shine Al-Wahhabu. Wanda muka roƙa kenan, duk waɗannan siffansa ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu, wa qala rabbukum ud'uni, ka ce Allah mahalicinku ya ce ud'uni, ku kira ni, ku bauta mun, zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai ga barin bauta mun ko ga barin roƙona za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Yace amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wane ne yake amsa mai tsananin buƙata, mai tsananin damuwa, mai tsananin wato nema, wanda ya je gaban Allah ya ɗaga hannu ya yi sujjada, ko ya ɗaga hannu ya yi wa Allah magiya, ya yi wa Allah kirari, ya yi wa Allah take, ya yi wa Allah wato ainihin yabo, ya jinjina wa Allah, ya roƙi buƙata a wajen Allah, ya gaya wa Allah damuwarsa, ya gaya wa Allah ƙuncinsa, ya gaya wa Allah tsananinsa, ya roƙi Allah. Allah ta'ala baya mai da wannan hannun. Inna Allah hayyun karimun. Allah mai kunya ne ko mai karamci ne. Yastahayi min abdihi iza rafa'a yadayhi ilayhi an yurdahu ma sifran. Idan har zaka ɗaga hannu ka wa Allah haka, ka wa Allah magiya, ka wa Allah roƙo, Allah ta'ala ba zai maido ya dawo da hannunka baya ba tare da ya baka wannan buƙata ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa cewa Allah ta'ala, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah tare da sakin jiki da sakankancewa da yaƙini cewa Allah, da sa rai da marmarin cewa Allah zai amsa muku, Allah zai amsa muku. Wa alamu annahu la yastajibu du'a min qalbin gafilillahi. Shina Allah baya karɓa addu'a min qalbin, daga zuciya, gafilin, rafkananuwa, lahin, wacce take yin abu da wasa ko take yin abu da wato ba da zuciya ɗaya ba. Haka Allah yana karɓa wannan. Kuma ya ce ba wanda zai roƙi Allah ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah buƙata sai Allah ya biya masa buƙatar nan ta hanyoyi guda uku. Ko dai ba shi abin nan take, nan take kawai kaga abin da ka roƙa, wannan an sha yi, an sha gani. Nan take ka roƙi Allah abu, nan take Allah ya baka.
Sawa'un abin da kake so a baka ne, ko abin da kake so a tsare ka ne, ko abin da kake so a kiyaye ka ne, ko abin da kake so a kawo maka taimakon gaggawa ko agajin gaggawa ne. Duk wannan mun gani, Allah ya yi wannan a gabanmu, ya yi wa mu ma, ya mana, ya wa mutane da yawa. Mun samu labarai, wasu gaya mana, wani mun karanta, wani akan idon mu aka yi, wani mu yawa. Saboda haka muna da yaƙini Allah yana amsa addu'a ta waɗannan ɓangarori. Sannan wata buƙata kuma Allah ta'ala zai jinkirta maka ita zuwa wani lokaci. Wata addu'a ta koma kanka ko kan ɗanka ko kan ‘ya'yanka. Mutum zai zo ya ta roƙon Allah wani abu, sai kaga abin ya faɗa kan ɗansa ko ɗan jikansa, ko ya faɗa cikin zuriyarsa. Sai a samu mashhurin mai kuɗi ko mashhurin malami ko mashhurin shugaba mai adalci ko wani mashhuri, kaga ya zo al'um gabaki ɗaya a duba iyayensa ba sarakuna, ba wasu attajirai, ba kaza, amma shi sai kaga Allah ya bunƙasa shi, ya ɗaukaka shi, ya martaba shi sakamakon alheri da abin kirki da iyayensa suke yi. Sai kaga Allah ya tasar da wani a cikin zuriya ko a cikin gidan ko a cikin yankin ko a cikin kabilar ko a cikin saƙon, sai kaga Allah ya fidda wani, ya ɗaukaka shi, ya ba shi wannan abin. Sannan wani abin kuma Allah zai aje maka shi a lahira ne. Wani abin sai ka je lahira sai ka ga akawun ɗinka fal da lada, kai kuma baka san kayi aiki da zai tara maka lada mai yawa ba. Sai a gaya maka cewa addu'ar da kake ta yi ce Allah ya juya maka ita ta koma lada. Addu'a da kake ce Allah ya juya maka ita ta zama abin da zai sa a sikelin ka ya nauyi ranar alkiyama, har sai mutum ya yi guri, ya yi fata ina ma ba a karɓi addu'arsa ba, an ta aje mata ita a lahira. Sannan idan mutum bala'i yana tunkararka, bala'in nan iri-iri ne, in kana addu'a to wannan bala'in tare shi kake da wannan addu'a taka. Idan ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah buƙata, in ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah damuwa, in ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah abin da yake damunka, wannan abin da kake gaya wa Allah wato bunƙasa addu'a ka kake yi, bunƙasa wannan ci gaban kake yi, bunƙasa wannan alherin kake yi. Wannan abin ne zai ta zuwa, ya ta tahowa, ya ta tahowa. Sai kaga idan wani bala'i ko wani tashin hankali ko wata musifa ta tunkaro ka, sai kaga Allah ta'ala ya tare maka ita sakamakon wannan addu'a taka. Idan addu'a ka tafi bala'in ƙarfi, sai kaga shi bala'in addu'an ta kayar da shi, ta gusar da shi, ta wato busar da shi, ya zama babu shi gaba ɗaya. Ko kuma addu'a sai ta zama bata kai ƙarfin bala'in ba, sai bala'in ya taho su karo da addu'ar. Wannan karan da za a yi tsakanin wannan bala'i da addu'a sai ya zama cewa wato bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, amma ta rage masa ƙarfi. Maimakon ya zo da ƙarfi yadda zai cutar da kai, sai kaga ya dawo ɗan ƙanƙani wanda ba zai iya cutar da kai ba. Sannan wani bala'in kuma zai zo, bala'in da ƙarfin addu'arka da bala'in su zama kansu ɗaya. Bala'in yana tahowa, addu'ar tana tahowa, sai bala'in ya ta tahowa, yana tahowa, yana murginowa, yana yowa kanka, amma sai kaga Allah ta'ala ya tare maka shi, da bala'in da addu'a ka sai su ta kokawa, kai kuma sai kaga ka samu mafita ba tare da wannan bala'in ya faɗo maka ba. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'i kala kala, addu'o'i masu mahimmanci, addu'o'i masu sunayen Allah a ciki mai girma, wanda idan mutum yayi wa Allah magiya, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah roƙo, Allah ta'ala zai biya masa wannan buƙatar. Wanda za mu ji menene ismullahil a'zam, mafi girman sunan Allah da ake cewa, ko kuma a cikin sunayen Allah waɗanda suka zo Alƙur'ani da wanda suka zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin suna ƙwaya ɗaya ne ta ake kiransa ismullahil a'zam, ko ku sunaye ne biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai daga cikin sunayen Allah, ko fiye da haka ko ƙasa da haka ake kiransu ismullahil a'zam? Ko sun ce ismullahil a'zam yana nufin sunan Allah wanda yake ƙwaya ɗaya ne tak. To waɗannan akwai maganganu da yawa akai. Wasu in ismullahil azam yana nufin wato sunan Allah, duka sunayen Allah a cikinsu akwai ismullahi azam, sai dai ba a san wanne ne ba, da aka kai ta roƙon Allah da sunayensa har ka cimma ismullahi azam. Wasu kuma cikin ismullahi azam daga kai ne mai roƙon Allah, idan ka sa yaƙini akan wannan sunan cewa in ka kira da Allah da shi Allah zai amsa maka, to zaka ga abu mamaki. Za ka ga mafi yawan addu'an Alƙur'ani an fi sa Rabbu ko Allahu. Mafi yawan addu'ar Alƙur'ani Allahumma ne da Rabbu. Duk ma Rabbana ne, Rabbi, mafi yawa Rabbu ya fi zuwa addu'o'in da annabawa suka roƙi Allah, Allah ya biya musu buƙatu, zaka ga Rabbu ne ke zuwa a ciki. Misali, Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam, wanda ya gamu da jarabawa ta ciwo, da jarabawa ta kare tattalin arziki, da ta jiki, da abubuwa da yawa Allah ta'ala ya kawo masa na jarabawa mai yawan gaske. Kuma banda annabin Allah ne, irin wannan jarabawa in ta zo mutum ta yawa, ta shafi kuɗinka, ta shafi jikinka, ta shafi iyalinka, ta shafi komai na rayuwarka, ya rikice, komai ya cuɗe, ga ciwo, ga talauci, ga wahala, ga rashin 'ya'ya, ga rashin arziki, ga kaza, duka arzikinka ya lalace, dukiyarka ta taɓarɓare, In ba annabin Allah ba wanda zai iya jure wannan jaraba. Amma Annabi Ayyub alayhi salam ya ce rabbi anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Da ya tashi ya ce rabb, kaga kalmar rabb minar rabb rububiyya, al-khaliqul malikul mudabbir, kamar ya ce ya khaliq al-khalq, ya mudabbir al-khalq, ya ilah al-khalq, ya malik al-khalq, ya mudabbir al-khalq. Ka gani, al-malikul mudabbir, mudabbir wanda yake gudanarwa, maliku wanda ya mallaka, sannan khaliq wanda ya halitta. Da haka khalqu al-khalqu al-mulku at-tadbir, ya khaliq al-khalq, ya wanda ya samar da halittu gaba ɗaya. In ka ce rabbu, abin da kake nufi ya wanda dukkan halittu nasa ne, shine ma'anar rabb na farko. Almudabbir, ya wanda shi kadai yake gudanar da halitta, babu sa hannun kowa a ciki. In ka ce rabb kana nufin wannan. In ka ce rabb kana nufin ya malikal khalqi, ya dukkan halittu kayansa ne. Ma'ana ka jingina wa Allah shi ya samar da komai da kowa ba tare da taimakon kowa da komai ba. Shi ya mallaki kowa da komai ba tare da wani abu ya fita daga cikin mulkinsa ko mallakarsa ba. Komai da kowa yana cikin mallakar Allah, kayan Allah ne, na Allah ne, mulkin Allah ne. Sannan kuma gudanarwa, duk da kaga ana gudanarwa halittun halittu da zuwansu da kaloli, wasu manya wasu ƙanana, halittun Allah ga sunan, wani ana gani da ido, wani ba a gani da ido, wani akan tudu, wani a cikin ruwa, wani ana ci, wani ba a ci, wani na gida, wani na dawa, wani mai jan ƙafa mai tafiya a kwance, wani mai tafiya da ƙafa biyu, wani mai tafiya da ƙafa huɗu, wani mai rayuwa a ruwa zalla baya hawa tudu, in ya hau tudu ya mutu. Wani mai rayuwa a tudu zalla baya shiga ruwa sai ya mutu. Wani Allah ya masa tsarin da zai iya shiga ruwa irayu, kuma zai iya hawa tudu irayu. Wasu halittun kwai suke yi, wasu halittun kuma tsutsotsi suke yi, wasu halittun su tsuntsaye suna iya tashi sama, wasu halittun na Allah suna iya tashi sama, halittu ne amma su tashi sama, su yi saman ƙololuwa. Wasu halittun ‘yan ƙanana, ‘yan mutsi-mutsi, wani halittan ƙato babban gaske kuma halitta ne duka da ɗan mitsitsin, da wanda ma saboda ƙanƙantansa da mitsilinsa ido ba gani sai an sa telescope ko an sa microscope. Wani a jawo shi daga nesa sai an sa wannan, wani a ƙanƙantarsa sai an sa masa wannan, an ninninka shi sannan za a iya ganinsa saboda mutsili mutsilinsa, kuma yana da rai kuma yana rayuwa, amma shi ma halittan Allah ne. To in kai wa Allah magiya da rabbu, ka shigar da duk waɗannan gaba ɗaya. Lokacin da ka ce Allahu, Allahumma, to kana gaya wa Allah ta'ala cewa to ya Allah, na san fa kai kaɗai ka cancanci bauta, na fa san kai kaɗai ne ka cancanci guda, kai kaɗai ka cancanci a bauta maka. Duk wanda aka bauta masa ba kai ba, ba a saka bauta inda ta dace ba. Kana wa Allah kirari da cancantan bayinsa duka su kwantar da kai su bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da abokin tarayya ba. Abokin tarayyar nan ko daga cikin mala'iku, ko daga cikin aljanu, ko daga cikin mutane, ko sauran halittu. Wa min ayatihi lailu wan naharu, dare da rana duka halitta Allah ne. La tasjudu wa min ayati lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. To lokacin da zaka ga mafi yawan addu'o'in Alqur'ani rabb rabb ne. Haka muka koma cikin addu'ar da wato Annabi Adam yayi ta neman shiga gurin Allah da neman yafiya a gurin Allah, cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuma Allah ya amsa wannan addu'a ta sa, yace fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Kun ga wannan wato ya nuna mana yayi tawassali da kalmar rabb, ya rububiyar Allah. Haka nan muka duba za mu ga Annabi Ibrahim shi ma abin da yake ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, a cikin zuriyata ma samu masu tsaye da sallah. Wa janubni wa baniya an na'budal asnam, ka nisanta ni da iyalina kada mu bauta wa gunki. Rabbana ghafirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, ka yi wa iyayena gafara da kuma mu'minai a ranar tashi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ka karɓa mana Kai ne ainihin mai saurare, kai ne mai ji, kai ne mai karɓawa, kuma kai ne masani. Haka za mu ga cewa wato lokacin da Annabi Musa ya tunkuɗe wani ya faɗi ya mutu, ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, sai ya ce faghfarala. Ya ce Allah ya rabbu, na zalunci kaina, ka min gafara. Allah ya ce sai ne masa gafara. Haka nan za mu ga Annabi Nuhu shi ma ya ce rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Shi ma Allah ya amsa masa. Haka na Annabi Yunus lokacin da shi ma kifi ya haɗiye shi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Shi ma Allah sai ya amsa masa, fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam. To kaga shi ma Allah ya amsa masa. Haka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai lokacin da aka yi shirin kawo musu tawaga a zo a kashe su a Madina, Allah ta'ala ce allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka faɗi wannan sai Allah ya ba su nasara, Allah ya tsare su, ba a yi nasara a kansu ba. To muka duba addu'o'in Alƙur'ani za mu ga sun zo da sigogi daban-daban wanda za mu bi hanyoyin da mutum zai bi da lokutan da mutum zai bi da kalolin addu'a da zai bi da sunayen da zai bi domin Allah ya amsa addu'arsa, da kuma lokutan da aka fi son a ƙarfafa addu'a, lokacin da ake karɓar addu'a. Za mu ji lokutan da ake karɓar addu'o'i wanda za mu yi da hankali, za mu ji kalan addu'o'in da aka fi karɓa, za mu ga kuma irin sunayen da aka fi wa Allah magiya da su aka fi samun shiga, duk a cikin wannan wato ɓangare na abin da mutum ya kamata ya tashi yayi na yawan addu'o'i a cikin watan Ramadana. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadanmu, ya gafarta zunubanmu. Wassalamu alaikum.
هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.